Kowane ɓangare ba a saka ma al'ummar jihar Zamfara wanda na zaɓi PDP ba, babu ɓangaren da an ka saka musu ta kowace ɓangare, babu inda an ka saka musu.
Ga ayyukan ci gaba nan mai girma gwamna na yi, a wanda koyau ya ƙaddamar da ayyuka na kusan biliyan 100 a wanda za a yi ga al'ummar jihar Zamfara.
Eh, ai ka san ita siyasa baka cewa ka tsaya wuri guda. Ana son ciyaman na fati jajirtacce wanda ya san me ake nuhi da siyasa. Ai kamata ya bai kamata ma a ce wannan wurin wai an ci runwa guda ba. Bai kamata a ce PDA APC ta ci runwa ɗaya wannan yankin ba. A matsayin yana zone ɗinmu kuma ciyaman na fati ya hito daga wannan zone ɗin. Kamata ya yi in ciyaman na fati ya san me ake ce ma siyasa, ya sai da ake kawo ƙuri'u, ya sai da ake cin zaɓe. To kamata ya yi ko runwa guda kada APC ta ci wannan yanki. Amma saboda rashin sanin makamar siyasa kuma an yi
A idan baka mance ba, wannan yanki gabaki ɗaya dama asali ne na jam'iyyar APC ne, domin ɗan majalisar da Allah ya cikawa a ɗan jam'iyyar APC ne, shi ya ci zaɓe a shekara ta 2023, duk da ƙalubalen jam'iyyar APC ta fuskanta, wanda har an kai ga cewa an ta zaɓi ko in ce ta rasa kujerar gwamna.
Ai wannan da ya ci zaɓe marigayi Allah ya ji kanshi Alhaji Aminu Kasuwar Daji, ai in zaka lura ba da wata rata ya ci zaɓe ba. Muna da ƙarfi wurin, PDP na da ƙarfi, iyaka rashin saka ma al'umma ne da ya dace tun daga ward har zuwa mataki na local. Chairman na party bai cancanta ba, bai iya. Akwai mutane da yawa a cikin jihar Zamfara waɗanda sun cancanta amma duk an ɗebe su. Ai sadda mun ka ci zaɓe, zaɓen ƙwarai Dauda ya ci, babu magudi, babu inda an kai a ringizo an ka ƙara ma PDP ƙuri'a. PDP zaɓe ta ci na ƙwarai, duk Najeriya babu gwamnan da ya ci zaɓe kamar Dauda Lawal. Iyaka ma hasali wancan lokacin akwai inda APC sun muna magudi sun danne, babu wanda ya ci zaɓe irin shi. Amma yanzu kaga ana sakaci, ya za a ce wanga ɗan ƙaramin wuri, ɗan wani constituency, ɗan ƙaramin wuri nan wurin a ce wanda ko girman Tudun Wadawad bai yi ba, bai yi girman Tudun Wadawad ba. Tudun Wadawad runwa nawa gare mu? Runwa ɗari da wajen ina ga 40 da wani abu ko da 50 da wani abu gare mu Tudun Wadawad. Ɗan ƙaramin wuri a ce yana son ya gagare mu. To ina ga zaɓen gama gari ya zo. Wannan yana daga cikin sakaci, mun yi sakaci yanzu. Muna kira da mai girma gwamna, Allah ya sa hankalin shi ya dawo wajen 'yan siyasa, don 'yan siyasa su a siyasa su ke iya tsare mai runhuna, su ka iya tsare mai komi, duk wani zaɓe da za 'yan siyasa ka iya shi.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Hassan Idris Ardo, tsohon ɗan takarar chairman na Gusau Local Government a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
A gashi shekaran jiya an kammala zaɓe wanda ya gudana a ƙaramar hukumar mulkin a Ƙauran Namoda na ɗan majalisar a Ƙaura ta Kudu. A matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar PDP, ya kun ka ji da wannan sakamako?
To gaskiya wannan sakamako da aka faɗi gaskiya ne, domin babu wani abun a zo a gani wanda PDP ta yi a wannan yanki. Hasali ma tun daga wurin zaɓe, tun daga wajen yaƙin neman zaɓe, babu wani abun a zo a gani wanda zai sa mu ci zaɓe wurin. Don haka dole a kada mu.
Mun ga fa mai girma gwamna ya zagaya a wasu daga cikin ƙauyukan wannan yanki, wanda ya jajanta masu akan halin da suke ciki, wanda wannan ma yana ɗaya daga cikin wanda za a ce zai ƙara wa ɗan takarar ku kwarjini a lokacin.
Wannan zagayawa da mai girma gwamna yana da amfani. Wannan zagaya da ya kuma ya yi ne don ya jajanta ma mutane, kuma wannan abu ba zai sa mutane su zaɓi PDP ba. Ka gane? Sannan bayan haka ai shi cin zaɓe ana biɗan wa'anda ka iya kawo runhuna. Yanzu in za ka lura duk abubuwan da an kai ba a yi yadda za a yi PDP ta ci zaɓe ba. E tun daga ejan ejan har tun daga mataki na jiha har local government ba a yi yadda za mu ci zaɓe ba. Ai kaga yadda APC ta yi ko?
Amma kuma mun ga irin kyakkyawan tsarin da jam'iyyar ta yi, wanda ta tura manyan jami'anta a dukkanin gundumomin ƙaramar hukuma, ko in ce a dukkanin gundumomin da anka gudanar da shi wannan zaɓe?
Wannan bayan an riga an baro baya da ƙura ne wannan tura wadda aka yi, sannan waɗanda na dace a tura ba su an ka tura ba. Ai za ka ji tsohon ciyaman na fati na Gusau Local Government ya yi bayani, Anas Ilyasu Birnin Sin, shi ma kan shi ya gano an tafka kurakurai. Kuma in dai an ka yi tsaye kan an ga kurakuran, to ba ya da za a yi mu ci zaɓe. Ba ya za a yi an ga kurakuran da an ka tafka, dole sai an gyara su. In ba haka ba, zaɓe na gaba akwai ƙalubale mai yawa.
A kamar waɗanne irin kurakurai ne ka ga zuwa yanzu an tafka?
Yanzu a in zaka lura, wane ne ciyaman na fati? Ai ana son ciyaman na fati jajirtacce.
Ɗan Ƙauren Namoda ne.
To ana son ciyaman na fati jajirtacce wanda ya san me ake nuhi da siyasa. Ai kamata ya bai kamata ma a ce wannan wurin wai an ci runwa guda ba. Bai kamata a ce PDA APC ta ci runwa ɗaya wannan yankin ba. A matsayin yana zone ɗinmu, kuma ciyaman na fati ya hito daga wannan zone ɗin. Kamata ya yi in ciyaman na fati ya san me ake ce ma siyasa, ya sai da ake kawo ƙuri'u, ya sai da ake cin zaɓe. To kamata ya yi ko runwa guda kada APC ta ci wannan yanki. Amma saboda rashin sanin makamar siyasa.
A wani rabin idan ba ka mance ba, wannan yanki gabaki ɗaya dama asali ne na jam'iyyar APC ne, domin ɗan majalisar da Allah ya cikawa a ɗan jam'iyyar APC ne, shi ya ci zaɓe a shekara ta 2023, duk da ƙalubalen jam'iyyar APC ta fuskanta, wanda har an kai ga cewa an ta zaɓi, ko in ce ta rasa kujerar gwamna.
Ai wannan da ya ci zaɓe, marigayi Allah ya ji kanshi, Alhaji Aminu Kasuwar Daji, ai in zaka lura ba da wata rata ya ci zaɓe ba. Muna da ƙarfi wurin, PDP na da ƙarfi, iyaka rashin saka ma al'umma ne da ya dace tun daga ward har zuwa mataki na local government.
To idan aka ce rashin saka ma al'umma, to ta wani ga wani ɓangare kenan ne?
Ai kowane ɓangare ba a saka ma al'ummar jihar Zamfara wanda na zaɓi PDP ba, babu ɓangaren da an ka saka musu ta kowace ɓangare, babu inda an ka saka musu.
Ga ayyukan ci gaba nan mai girma gwamna na yi, a wanda koyo ya ƙaddamar da ayyuka na kusan biliyan 100 a wanda za a yi ga al'ummar jihar Zamfara.
Eh, ai ka san ita siyasa baka cewa ka tsaya wuri guda. Gwamna ya yi ƙoƙari tun da an ka kafa Zamfara tun 99 to date, ba a samu gwamnan da ya aiki ba irin His Excellency Dr. Dauda Lawal. Ba a samu gwamnan da ya aiki iri ne ba. Daga shi sai Abdulaziz Yari, babu gwamnan da ya aiki, amma dai shi ya fi kowa aiki. Amma baka tsayawa ga aiki kawai. Dole gwamnati za a taɓa nan, a taɓa can, a taɓa can. Tunda ai ba ma'aikata guda a gwamnati ba, ma'aikatu ne da yawa. Akwai ma'aikatar gona, akwai ma'aikatar ayyuka, akwai ma'aikatar jin kai, akwai kowace ma'aikata ya kamata a taɓa ta.
Dukkanin waɗannan ma'aikatan ne shi kenan mai girma gwamna yana faɗin cewa ya abun a zo gani, musamman a ɓangaren noma, mun ga yadda ya ba da taki kyauta, a sannan kuma su ma'aikata an ƙara masu albashi, sannan kuma a ɓangaren tsaro, kamar yadda aka sani cewa samar da askarawan da a tarihin Zamfara ba a taɓa samar da irinsu ba. Ba ka ganin cewa wannan ma abun a yaba ne, wanda za a ce ba a taɓa gwamnatin da ta yi abun kirki kamar shi ba?
Gwamna yana ƙoƙari wajen harkar tsaro, iyaka don abun yana son ya ƙarfin shi ne, amma gwamnatin Zamfara ta yanzu, Dr. Dauda Lawal yana ƙoƙari kan harkar tsaro sosai sosai, yana ƙoƙari kan harkar tsaro, yana ƙoƙari, amma a wajen siyasa akwai matsala. A harkar siyasa, a siyasance akwai matsala, amma wajen harkar da ayyuka a wasu harkoki na gwamnati, gudanar da harkokin gwamnati, ana yin ƙoƙari, yana ƙoƙari iyakan nashi gaskiya.
Ka ce akwai matsala.
amma akwai Matsaloli.
Ka ce akwai matsala, kuma duka-duka a watan da ya wuce ya ƙaddamar da baiwa ku 'yan siyasa kwangiloli na kusan biliyan 10. Ba ka ganin cewa wannan abun a zo
Wani ɗan siyasa an ka ba? Mu 'yan siyasa ba mu san da wannan ba, ba mu san da kwangilolin da aka kaddama ba, mu ba mu san da wannan ba.
A har yaron wani
Ya ce dai muna kira da mai girma gwamna, Allah ya sa hankalin shi ya dawo wajen 'yan siyasa, don 'yan siyasa su a siyasa su ke iya tsare mai runhuna, su ka iya tsare mai komi, duk wani zaɓe da za 'yan siyasa ka iya shi.
Dan siyasa bai da babba, bai da ƙarami wajen siyasa. Babu babba, babu ƙarami wajen zaɓe. Ƙanana suka zaɓe, ƙanana ka tsara runhuna, manya ba su iya tsara runhuna. Wani babban ɗan siyasa can bai tsara runhuna, sai dai ya zanne cikin halo ya yi hira shi, ya sha shayin shi, abin nan ya wace. Amma dai in ana son a ci zaɓe, a kawo zaɓe, a kawo runhuna, a kawo wurare, to sai ƙananan 'yan siyasa.
A waɗannan kalamai da ka yi za su bayyana ma wasu cewa to ko a ƙila akwai wani abu ne da ƙila jam'iyyar APC ko kuma mai girma gwamna ya yi maka wanda ba daidai wanda kai ga cewa za ka iya fitowa ga duniya a ƙila ka soki lamiri ne ko ka nuna kasawa ta yi ko kuma kasawar gwamnati ta yi.
Babu abun da gwamna ya mani, iyaka dai ka san ana ka gyara kayanka bai zama laifi ba. Ya kamata a zo a gyara structure ta party. Party mu na PDP yana buƙatar gyara tun daga ciyaman na party.
Kana ta magana akan ciyaman na party kusan Kuma idan ana magana jagor
muna buƙatar gyara. bai cancanta ba. Ciyaman na party bai cancanta ba. Bai iya. Akwai mutane da yawa a cikin jihar Zamfara waɗanda sun cancanta, amma duk an ɗebe su. Ai sadda mun ka ci zaɓe, zaɓen ƙwarai Dauda ya ci. Babu magudi, babu inda an kai a ringizo an ka ƙara ma PDP ƙuri'a. PDP zaɓe ta ci na ƙwarai duk Najeriya, babu gwamnan da ya ci zaɓe kamar Dauda Lawal. Iyaka ma hasali wancan lokacin akwai inda APC sun muna magudi sun danne, babu wanda ya ci zaɓe irin shi. Amma yanzu kaga ana sakaci. Ya za a ce wanga ɗan ƙaramin wuri, ɗan wani constituency, ɗan ƙaramin wuri nan wurin a ce wanda ko girman Tudun Wadawad bai yi ba, bai yi girman Tudun Wadawad ba. Tudun Wadawad runwa nawa gare mu? Runwa ɗari da wajen ina ga 40 da wani abu ko da 50 da wani abu gare mu Tudun Wadawad. Ɗan ƙaramin wuri a ce yana son ya gagare mu. To ina ga zaɓen gama gari ya zo? Wannan yana daga cikin sakaci. Mun yi sakaci yanzu. Kuma muna son Allah ya sa a gyara. Mu muna fatan gwamnati ta gyara.
Kana ta magana akan shugaban jam'iyya, wanda kusan idan za a ce a kawo shugabanni na jam'iyya da anka taɓa yi a tarihin Zamfara zuwa yanzu, kusan za a ce ba a taɓa wani shugaban jam'iyya a jihar Zamfara tun lokacin ana NPP har zuwa kaiwa yanzu a PDP, ba a taɓa shugaban jam'iyya mai ilimi ba wanda har yake da matakin karatu na PhD irin wannan. Wanda baka ganin cewa wannan wata hanya ce suke bi ta harkar siyasa wadda za a yi amfani da siyasa ta zamani domin ganin cewa an zamanar da siyasa a jihar Zamfara, an bar irin wannan tsohuwar siyasar da ake
Bari in faɗa maka, ko Port Harcourt ko Lagos ko ina duk Najeriya hatta da Kano, babu inda ciyaman na party ya ce an ka ce wai mai takaddu. Sannan takaddu ba shi ba ne siyasa. Zaman ka kana da PhD ba shi ba ne wai ka zama babban dan siyasa, ba haka ba ne. Siyasa ba ruwanta da PhD. Kwarewa ta kaso na siyasa, akwai wanda su sun kware nan ɓangaren. To yanzu gaskiya a ko ina a structure na PDP muna da matsala, akwai sakaci. To inda za ka gane akwai sakaci, ka dibi dan ƙaramin wuri, constituency dan ƙarami, a ce mun zo mun samu matsala.
To baka ganin cewa wannan matsalar tun kafin ya zama shugaban jam'iyyar PDP akwai ta? Tunda idan ka diba kusan abin da ya kawo matsalar kamar da ka faɗa, babu abin da kai tsaye za a ce shi shugaban jam'iyyar PDP shine ya samar da abun.
Ai yanzu ya kamata ya yi in an ka zo zaɓe, duk inda an ka ce wani ya rasu ko ɗan APC ne, kamata a ce mun ci zaɓe. Kamata a ce mun kawo rumfat. Mu abin da muka sa rai, wanga aiki da mai girma gwamna ya yi da wanga abubuwa da ya kawo na ci gaba, idan an zo wani zaɓe 2027 a ce mun shal, APC ba za ta samu rumfa ko ɗaya ba, ba za ta samu ɗan majalisa ko ɗaya ba, haka a mu. Ai wanga ci baya ne. Ci baya ne ga PDP a ce wai an zo zaɓe ɗan ƙaramin wuri wai mun haɗi. A ce an je wai abin nan inconclusive. Ci baya ne gare mu mu 'yan siyasa. Ni ɗan siyasa ne tun daga grassroots, ban da aiki wanda ya wuce siyasa. Ci baya ne gare mu.
A matsayinka na ɗan siyasa kamar yadda ka faɗa, idan za a ce ka ba da shawara ga jam'iyyar ku ta PDP, wace irin shawara za ka ba jam'iyyar?
A zo a yi gyara.
Da kuma shi mai girma gwamna.
Shawarar nake bayawa ga mai girma gwamna, a zo a yi gyara, a yabe son rai. A zaɓi jajirtacci wa'annan san me ake kira da siyasa, me ake kira da siyasa, a ba su shugabanci na jam'iyya tun daga matakin jiha har local government, local government.
Saboda ita shi mataki abin nan na fati, wanda ya san jama'a, wanda ya san mi a siyasa, shi aka ba. Ba a ce a wani PhD gare shi, shi za a ba. Ba a ce a wani secondary certificate gare shi, ba a bashi. A'a, wani alfanu zai aiwatar, wani ci gaba mutum zai kawo, shi a siyasa. Kamar yanzu da Allah ya kawo mana ilhama, Allah ya kawo mana Dr. Dauda Lawal, mun ka zaɓe shi don mun san mutum ne ƙwararre, mutum ne mai kuɗi. Ko kamin ya zama gwamna mutum ne mai kuɗi, ba kuɗin Zamfara ya zo biɗa ba, da kuɗin shi Allah ya ba mu shi, kuma ga ya zo yana muna ayyuka. To haka aka so shi ma shugabanci na fati. Wane ne ka iya kawo ci gaba ga shugabanci? Wane ne ka iya kawo yadda za a ci zaɓe? Shi a shugabanci na fati. Shi shugabanci na fati daban shike, shugabancin fati daban shike da kowane shugabanci.
A wannan
Amma yanzu kamar irin kwamishina, sai a ce ba a ba da kwamishina sai mai karatu. Irin SA, a ce ba a ba da SA sai mai karatu. Irin ciyaman na local government, ana ce duk wanda zai to ciyaman local government sai mai PhD, sai mai kaza. Wannan yayi daidai, amma shugabanci na fati ya wuce nan. Mutum in ɗibi yake bai san komai ba, in dai ya san za a ci zaɓe, to shi ya kamata a ba.
A gashi an bai wannan zaɓe a matsayin zaɓen da bai kammala ba. Kana da ƙarfin gwiwa cewa idan an kuma wannan zaɓe jam'iyyar ku za ta iya nasara akan APC?
Eh, insha Allahu, in an gyara, tunda yanzu ai mun ga kurakuran mu, su manyan namu sun ga kurakuran da an ka tafka. In an gyara kurakuran, an tura waɗanda ya dace su tsare mana ruhuna da sauransu, waɗanda ka iya sa a ci zaɓe, insha Allahu za mu ci zaɓe.
Kana ganin ga runhuna ƙwara biyar za ku iya hidda tazara ta kusan 1,600 da wani abu da an ka baku?
In Allah ya yarda za mu hita, in dai an gyara, in dai an gyara za mu ci zaɓe, in dai an gyara. Allah ya sa a gyara.
To da ƙarshe, menene fatanka ga jam'iyyar APDP da kuma gwamna Dauda Lawal da kuma al'ummar jihar Zamfara?
To ina kira da gwamna Dauda, don Allah a tsaya a yi adalci wajen tsayar da shugabannin fati in za a je tsayar da shugabannin fati nan gaba. Ni ban da ra'ayin a bani kowane shugabanci na fati, ba ni buƙata yanzu, na bar siyasa na koma sana'ata, amma ina ra'ayin jam'iyyar PDP kuma ita nake yi, kuma ita naka fata alheri. Kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ina fata Allah ya kawo Zamfara zaman lafiya da ma arewa baki ɗaya da Najeriya gaba ɗaya. Muna fata Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya ba gwamna nasara. Wanga zaman lafiya da yake so a samu, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.